بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل، تنزه يا مولانا عن النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، بسط الأرض بقدرته وأرسى الجبل، لا إله إلا هو، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن قائدنا وحبيبنا قرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau wannan ranar ta Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a cikin wannan babbar jihar ta Sokoto. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba ta kariya. Inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, kitabullahi subhanahu wa ta'ala wa kalamihi, a cikin wannan watan mai daraja mai albarka, wato watan Ramadan. Ya Allah, ka azurta mu da alkhairai da albarkokin da ke cikin wannan watan mai daraja mai albarka. Muna tafsirin littafin Allah alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Ba mu gushe ba har wa yau wajiya a cikin wata sura mai daraja mai albarka, sura mai faɗin ma'ana wadda ke tattare da ilimoma masu ɗimbin yawa, surar da ke tattare da samun tsira da aminci da nasara a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama, wato Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin wannan surar bi idnillahi ta'ala, wanda babu ko shakka a taƙaice mun yi bayani game da al'aya al'ula min ayati hadhihi sura, ayar farko wadda Allah ya gode wa kanshi, ya jingina yabo da godiya dukkaninsu gare shi, wato alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu gode maka. Sa'annan Allah ya siffanta kanshi da sunaye guda biyu da siffofi guda biyu na Ar-Rahmanir Rahim. Allah mai rahama ne ga bayin shi a nan gidan duniya, wanda ke da keɓantaccen jinƙai ga bayin shi muminai a ranar da babu wani jinƙai, babu wata rahama, babu wani tausayi sai na Ubangiji ta'ala. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Sa'annan Allah shine mamallakin ranar sakamako, ranar da ake sakawa bayi da dukkanin ababen da suka aikata, ƙananun ayyuka ne ko manya ne, duka ana saka musu da su babu ko shakka. Allah shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Sa'annan Allah ya siffanta muna, ya bayyana muna idan muna son samun tsira A wannan ranar ta sakamako da ake sakawa bayi da ayyukan da suka aikata, saghiratan wa kabira, duka me ya kamata mu kasance a kan shi? Mu kasance taken rayuwarmu a nan gidan duniya shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato Allah kaɗai muke bauta, ba ma bauta ba kowa sama ga Allah ko ƙasa ga Allah. Sa'annan shi kaɗai muke neman taimakonsa. Duk yadda muka shiga cikin wani hali mawuyaci na talauci, na buƙata, na damuwa, to ga Allah kaɗai muke neman taimako. Sa'annan sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna wace hanya ce, wace rayuwa ce, wace addu'a ce ta fi muna muhimmanci a gidan duniya gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce mu dinga roƙon shi shari'a a cikin rayuwa, saboda ita shari'a tana ga hannun Allah. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ya so daga cikin bayin shi. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka shiryayyu. Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim. Ku roƙi Allah da ya shiryar da ku tafarki madaidaici. Ku roƙi Allah da ya waffaka ku, ya muku gaman katar bisa ga samun ilimi da kuma aiki da shi, da kuma tabbatuwa akan musulunci da aiki da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad har zuwa lokacin da za ku haɗu da Allah. To mun yi ta bayani game da shiryan nan ta Allah Maɗaukakin sarki, wace hanya ake bi a same ta, ta ya za a yi mu samu shirya Allah? Sai Allah ya bayyana mana wannan hanyar ƙarar a cikin wannan surar. Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai ni'ima a gare su, hanyar waɗannan da ka tausaya musu, hanyar waɗannan da ka ba su rayuwa ta jin daɗi a nan gidan duniya, hanyar waɗannan da ka ɗaure zukatansu akan shari'a, hanyar waɗannan da ka taimaka musu zuwa ga samun ilimi da aiki da shi, da tsayuwa akan tauhidi da imani da barranta daga shirka da kafirci da bid'a da sabon Allah, har suka samu haɗuwa da kai a cikin aminci. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna waɗannan suwaye aka yi ni'ima a gare su a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda malaman tafsiri suka bayyana muna cewa a cikin wannan surar ta Fatiha, cikin wannan ayar, Allah bai bayyana waɗanda aka yi ni'ima a gare su ba ƙarara, dole sai mun koma a cikin Suratun Nisa'i, a can ne za mu binciko ayar mu same ta. Ayar da Allah yake cewa wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kuma duk wanda ya ma Allah biyayya sau da kafa, yana yi bari na bari a cikin Alkur'ani, haka ma yawa Annabi Muhammad biyayya, yana yi bari na bari a cikin sunnar Annabi Muhammad, to waɗannan suna tare da waɗannan da aka yi ni'ima a gare su, in ji Allah. Suwaye aka yi ni'ima a gare su, in ji Allah? Sai Allah ya ce daga cikin annabawa, daga cikin siddiƙai, daga cikin shuhada'u, daga cikin as-salihin. Ma dalla da waɗannan su zanto su ne abokan zaman mutum a gidan aljanna. Ma dalla da waɗannan su zanto su ne ababen koyinka a cikin rayuwa. Ko da a ce ba za ka iya zama kamar su ba, malamai na cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙari ku yi kwaikwayon rayuwarsu, ku yi ƙoƙari ku yi kamanceceniya da su, ko da a ce ba ku kasance irinsu ba. Me yasa? Domin inna tashabbuha bil kirami falahu, lallai koyi da mutane masu karimci, irin annabawan Allah, irin manzannin Allah, irin as-siddiqin, irin ash-shuhada'i, irin as-salihin, babu ko shakka wannan rabauta ne a cikin rayuwa. Su ne dai Allah ya musu ni'ima. Ashe lalle tabbas duk hanyar da muka bi wadda ba ta waɗannan ba, tufa mun kama hanyar daji ce, mun kama hanyar ɓata ce. In dai muna son bin hanyar shari'a mu zauna a kanta, Allah ya bayyana muna hanyar suwa ya kamata mu bi. Mu bi hanya ta annabawan Allah, mu bi hanya ta manzannin Allah, mu bi hanya ta as-siddiqin, mu bi hanya ta ash-shuhada'i, Sa'annan mu bi hanya ta as-salihin, bayin Allah na kirki. To ita ce hanyar da ke bullewa, ita ce as-siratul mustaqim, tafarki godabe madaidaici, tafarkin tsira, tafarkin samun ni'ima wanda babu karkacewa zuwa gare shi. Jirgi ne wanda ya ɗauko waɗannan annabawan, sun yi kira, Allah ya yi kira cewa a shiga tare da su, a yi koyi tare da su, a bi salon rayuwarsu, a bi salon ibadarsu. Tufa wannan jirgin babu inda zai tukewa sai a gaba ta shiga gidan aljanna. Ya Allah, ka sanya mu a cikin aljanna firdausi. Don haka waɗannan babu ko shakka bayin na Allah da Allah ya ambata ya musu ni'ima a cikin rayuwa, bin rayuwarsu shine tsira gare mu, bin tafarkinsu shine tsira gare mu, bin sawunsu shine tsira gare mu. Ka duba yadda Allah ya keɓance su su kaɗai da samun wannan falalar. Kaga duk wanda ya kauce ma wannan tsarin ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba cikin rayuwa. Idan nasara kake buƙata, ka bi hanyar annabawan Allah. Idan nasara kake buƙata da kwanciyar hankali, ka bi hanya ta salihan bayi. Idan kana son samun arziki, ka bi hanyar da manzannin Allah suka bi. Idan kana son samun kwanciyar hankali a zuciyarka, a gidanka, a addininka, to ka bi hanyar waɗannan da Allah ya yi ni'ima gare su kamar yadda Allah yake ambatawa. Duk wancan faɗin na Allah na ihdinas siratal mustaqim da muka ɗauki kwanaki muna bayani game da shari'a, to waɗannan Allah ya tabbatar da cewa su ya shigar da su. Ula'ika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi, in ji Allah. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shigar da su, waɗannan su ne waɗanda suke kan tafarki madaidaici. Don haka bisa ga shari'ar su sai ku yi kwaikwayo, sai ku yi koyi. Allah ya ambata muna a cikin Alƙur'ani game da lamari na rayuwa ta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wanda babu ko shakka ya yi gwagwarmaya kan zama akan as-siratul mustaqim har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi. Haka ma Allah ya muna hannunka mai sanda da mu yi ƙoƙari mu bi rayuwa irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ma ya yi gwagwarmaya akan zama kan wannan tafarkin madaidaici. Allah Maɗaukakin sarki yake ambatawa a cikin Alƙur'ani cewa tabbas abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwa ta Annabi Ibrahim. Laqad kana lakum uswatun, qad kanat lakum uswatun fi Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana a cikin wannan ayar cewa tabbas abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwa ta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, majidaɗin Allah. Saboda ya yi fito na fito da mutanen shi, ya ce musu babu ko shakka ni na barranta daga gare ku, na yi hannun riga da ku da dukkanin abin da kuke bautawa a kuma bayan Allah. Sa'an nan ku sani adawa ta bayyana tsakanina da ku har abada, har sai kun yi imani da Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Haka Annabi Ibrahim ya rayu. Mu dubi kamar hadisin da muka karanta na Annabi Muhammad a jiya, hadithu Rabbil Ghulam, wannan matashin yadda ya tsaya kan imani cikin rayuwa ce.
So Allah ya buga mana cewa duk wanda yake son shiga ya bi tariqul hidaya, tariqus salihin, tariqun nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada, yayi kwaikwayo da irin rayuwa ta Annabi Ibrahim, tsayawa kan addini dodar. Mu duba yadda ya sha fama da shi da mutane ne, hatta da mahaifin shi. Me abin da yake faruwa game da lamarin shi da shi da mahaifi ne a cikin Alƙur'ani a Suratu Maryam, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ambata muna yadda ya sha gwagwarmaya tare da mahaifin shi, yake cewa ya abati, ya kai babana, la ta'budu shaytan, kada ka bauta wa shaytan. Muna iya samun ayoyin gabaki ɗaya. Ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم. يا أبت قد جاء
Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika.
وإذ قال إذ قال لأبيه وقومه إن
Na'am. Ya abati qad ja'ani min al-ilmi inni.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Na'am.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Na'am.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Na'am.
وأعتزلكم وما تعبدون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana game da lamarin Annabi Ibrahim, yadda ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya tare da mutanen shi da mahaifin shi. Mahaifin shi ya zamto babban maƙi gare shi a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mai baiwa ta annabtaka, ya mai baiwa ta manzantaka, ta kira zuwa ga as-siratul mustaqim. Mahaifin shi yake ce mishi, ya kai mahaifina, ka sani fa akwai ilimin da ya zo mini wanda bai zo maka ba, dan haka ka bi ni, wallahi zan maka nuni, zan shiryar da kai, in gwada maka hanya wadda ke kaiwa zuwa ga gaji a cikin rayuwa, in gwada maka hanya ta samun gidan aljanna, in gwada maka hanya ta samun rahamar Allah keɓantacciya ga muminai a gobe kiyama. Ya ce, ya kai mahaifina, kada ka bauta mashi dan, domin duk abin da ake bauta a koma bayan Allah wannan shiɗani ne, wannan babu ko shakka mai shagaltarwa ne daga addinin Allah, mai shagaltarwa ne daga as-siratul mustaqim. Kada ka bauta mashi dan, saboda shaiɗan ya kasance babban maki ne gare ka, wanda yake boyewa ya dinga saka maka tunanuka munana a cikin zuciyarka. Ya kai mahaifina, ka ji tsoron Allah, ka zo ka bi tafarki na addinin Allah, ka zo ka bi hanya ta Allah mai ɗorewa wadda ke kai ka zuwa ga gidan aljanna. A ƙarshe dai bayan an mai nasiha, an mai wa'azi, ya kasa ji, ya ce qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wai shin kai yanzu dan Ibrahim ɗin nan kana kyamar ababen bauta na ne, allolin nan nawa waɗanda tun kafin a haife ka muke bauta musu, yanzu kana kyamar su ne? Addinin kakanni da iyaye shi kake kyama, yanzu ka zo da wani addini cewa daga wurin Allah ana ma wahayi. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi, to bari ka jiya, wallahi in dai har baka daina ba, idan dai har baka hanu ba game da zagin allolinmu, game da aibanta su, la arjumannaka, wallahi zan ma baki, Wallahi zan jefe ka, wallahi zan kore ka cikin garin nan, zan manta da kai daga cikin lissafin ƴaƴana gabaki ɗaya. Wa hajurni maliya, kuma ka kaurace mini lokaci mai tsawo, ban so in sake ganin ka gabaki ɗaya. Kada inuwata ta sake haɗuwa da inuwar ka gabaki ɗaya, kakka yadda gani na ya sake haɗuwa da kai. Yace amincin Allah Maɗaukakin sarki nake nema. Qala salamun alaik sa'astaghfir laka rabbi, ina neman aminci daga wurin Allah, ka kwantar da hankali, wannan lamarin ba lamarin musiba ba ne. Zan neman ma gafara Allah Maɗaukakin sarki idan dai har ba hana ni kan wannan ba. Su haka lamarin ya tafi game da lamarin Annabi Ibrahim, game da as-siratal mustaqim, siratal ladina an'ama Allahu alaihim. Yayi fama dare da rana da su, sun zo babu ko shakka suna bautar gumaka a kuma bayan Allah. Zuciyar Annabi Ibrahim ta cika da ƙunshi, ya ga ana bauta ma wani Allah a cikin doron ƙasa, ya ga ana sujuda a gaban gumaka da aka sassaka wannan fa a gaba gare shi, kuma babu abin da yake iya yi. Sun kira shi zuwa ga bautar da suke yi ta wasu Allah Maɗaukakin sarki. Qala inni saqim, ya ce ni maras lafiya ne. Faraga ila alihatin.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun. Faraga alaihim darban bil yamin. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cikin waɗannan ayoyin cewa a lokacin da suka nemi cewa su je bautar waɗannan allolin da suke bautawa a kuba bayan Allah, sai ce ni kan fa bani da lafiya, ba zan iya zuwa ba in je a bauta ma wani Allah. Sai ya ba su
فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم.
Na'am.
فتولوا عنه مدبرين.
Na'am.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون.
Na'am.
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Na'am. Fa aqbalu.
فأقبلوا إليه يزفون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin waɗannan ayoyin cewa babu ko shakka ya yi duba wani irin dubi a cikin taurari. Faƙala inni saqim, ya ce ni fa maras lafiya nake, yau bana jin daɗi, ba zan iya zuwa ba a je bautar wani Allah Maɗaukakin sarki tare da ni. Fatawallaw anhu mudbirin, suka juya suka bashi baya, tunda dai har ya ce bai son zuwa a je a bauta ma alloli, yayi ƙarya da rashin lafiya cikin haka, suka kama gabansu suka dosa inda suka saba zuwa suna bautar wani Allah Maɗaukakin sarki. Nan take bai zauna ba, ba fa rashin lafiya yake ji ba, rashin lafiya ce ta ƙin bautar wani Allah, rashin lafiya ce ta ƙin zuwa a je a yi sujuda ga wani Allah. Sai ya tafi zuwa ga allolinsu. Da ya tafi zuwa gare su, wannan allolin nasu ga sunan sun yi zugub wannan ba, babu mai watsi daga cikinsu, babu wanda yake magana daga cikinsu, kuma su ake bauta ma a kuma bayan Allah. Bayan ya dube su haka fa, sai yake cewa shin ku ba kwa magana ne? Ala tantiqun, ba kwa iya magana ne yadda muke magana? Waɗanda ba sa magana su ake bauta ma a kuma bayan Allah. Sai ya ɗaga hannu ya kwafta ma ɗaya daga cikin su mari, ya ce idan za ka iya karama. Babu ko shakka duk abin bautan da ya zamto na gaskiya ne ba zai yiwu ba irin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kai wani kauɗi na jefa koda kalma mummuna ga Allah ba tare da Allah ya saukan ma mummunan sakamako a cikin wannan ba. To an mari abin bautarsu kuma ya kasa ramawa ga baki ɗaya. A ƙarshe dai babu ko shakka ya yi aika-aika ga waɗannan allolin da suke bauta ma, ya je sassare su ga baki ɗayansu, ya kawar da su ƙasa ga baki ɗaya. Ya ɗauki wannan abin saran ya rataya ga babban daga cikin ababen bautan da ake bauta ma. Fa aqbalu ilayhi yazifun, suka fuskanto shi suna ta cika wannan fa, suna fusata. Man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan ɗanyen aikin ga ababen bautan mu? Qalu sami'na fatan yadhkuru.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Na'am.
قال فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Suka ce mun ji wani matashi saurayi mai jini a jika wanda yake aibanta su, wanda yake zagin su, yana cewa bautar su shirme ne, wannan bata ne, ba zama kan gaskiya ba ne. Suka ce a je a zo da shi gaban mutane saboda kowa ya gan shi. Da aka zo da shi wannan fa, aka ce shin kai ne wanda ka aikata wannan ya kai Ibrahim ga allolinmu?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Na'am.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
A'a, suka ce mishi shin kai Ibrahimu kai ne wanda ka aikata wannan ga allolinmu? Yace kada ku tambaye ni. Amsa tana nan a gaba gare ku. Ku tambayi wannan babban nasu in dai har suna magana ya baku amsa. Tun da gashi sauran da ke gefen shiga baki ɗaya duk kawunan su sun koma ƙasa. Duka ya kakkace su, ya sassare su ga baki ɗaya. To kuma dan me za ku tambaye ni alhali ga amsa gaba gare ku? Ku tambaye babban su in ya kasance yana magana ya baku amsa.
قالوا لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Suka ce mai kafa san da cewa tabbas su waɗannan fa ba sa magana. To ta ya za a yi kuma mu tambaye su wa ya aikata wannan aika-aika cikin haka? Faraja'u ila anfusihim.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Suka dai koma zuwa ga kawunansu suna dubin juna. Tabbas fa kun san waɗannan allolin ba sa magana. To yanzu fa tabbas fa ƙarya ta ƙare, kun san da daman cewa lalle mu azzalumai ne, mun zalunci kawunanmu. Ta ya za mu zo mu dinga bautar wanda za a zo a mai irin wannan ɗanyen aikin ya kasa ramawa, ya kasa kare waɗanda ke gefen shi na alloli ga baki ɗaya, kuma shi za a ɗauki buƙata a zo a kawo shi? Kamar wanda zai je wurin wanda ke cikin kabari ne kai buƙata zuwa gare shi, baya jin shi, kai ko ya jiya ba zai iya karɓa mashi ba, in ji Allah. To yanzu kan ya za a yi ga irin wannan mugun matashi da ya tsaya kan tafarki ya cije na addinin Allah, shi dai sai Allah sai Allah, bai bauta kowa in bancin Allah Maɗaukakin sarki. Ya za a yi da shi? Qalu harriqu wansuru alihatakum.
قالوا أتعبدون قال أتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Uffil lakum.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Suka ce dai yanzu irin wannan lamarin ta ya zai zamto haka? An zo an musu wannan ɗanyen aikin babu abin da suka aikata. Suka ce kai cir da abin da ya kasance kuna bauta magabaki da yanku, in dai har ba za su iya amfana ma kansu ba, yaushe idan an kawo muku farmaki za su kare ku? Yaushe idan kuna cikin buƙata za su biya muku? Don haka dai babu abin da za a yi tun da wannan matashin ya kasa, ƙoƙarin yake dole sai ya nuna cewa ababen da muke bauta shirme ne. Suka ce to yanzu abin da za a yi, ku zo ku ƙona shi don ku taimaki allolinku. Ku ƙona shi don ku taimaki allolinku, don wannan ya zamto ɗan banza jefaffe a cikin ku gabaki ɗaya. Suka ɗauki wannan shawarar, aka tara ƙirare, aka je aka hasa wuta mai mugun zafi, aka zo da Annabi Ibrahim, aka nemi da cewa ya zo ya reversing ya dawo zuwa ga addinin nan nashi na iyaye da kakanni na mahaifin shi da kakannin shi da waɗanda ke bayansu, idan ba haka ba za a jefa shi cikin wuta. Mu duba sak irin abin da ya faru a cikin wannan ƙissar da Annabi Muhammad ba mu labari. Duk lokacin da aka yi da kai kan tafarkin gaskiya, ka daina wannan sabon, ka daina wannan tafarkin na gaskiya, as-siratul mustaqim, aka yi aka yi, to babu ko shakka za a biyo da hanyar cutarwa zuwa gare ka, dan dai ka rabu da addinin Allah, Dan dai ka rabu da imani. Idan kana son sanin wannan misalin, ka dubi ƴan uwanmu da ke Falasɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu imani. Yadda ake faɗa da su dare da rana. Ƙaramin yaro wannan fa, babu igwa gare shi, babu bindiga gare shi, babu wani missile, babu wani nuclear weapon gare shi, amma yana da Allah maɗaukakin sarki. Haka zai ɗauka dutse wannan fa ko bindo ya ja ya harba, kuma ya rauni, ya kashe kafirai masu ɗimbin yawa. Shine gaskiyar imani cikin rayuwa. Duk yadda take kaya, ka tsaya kan addinin Allah, siratul mustaqim, kana tare da Allah maɗaukakin sarki. Duk inda ka je, Allah ba zai tozartar da kai ba. Da suka zo, Annabi Ibrahim ya ce shi kan ba zai yi ba, yana nan dai daren daƙen kan addinin Allah, saboda Allah shi ke ciyar da shi a lokacin da yake jin yunwa, Allah shi ke shayar da shi a lokacin da yake jin kisa, Allah shi yake tufatar da shi a lokacin da ya samu tsiraici, Allah shi ne yake kwaɗayi a wurin shi da ya shigar da shi a ranar da ake tayar da matattu ga baki ɗaya. Yana fatan Allah ya mai rahama, ya sanya shi a gidan aljanna. A ƙarshe, bayan sun jefa shi cikin wuta, tamanin su wutar za ta ƙona shi kamar yadda suke ɗauka, ganin suke addinin shi na banza ne, ganin suke ubangijin da yake bauta shirme ne, babu shi baki ɗaya. Yaushe za a bauta ma wanda ba a gani shi? Ba su san da cewa ba Allah yana nan tare da shi. Innahu ma'iya rabbi sayahdini, lallai tare da ni akwai ubangiji na, kuma wallahi shi zai shigar da ni, zai min gaman kan samun imani da aiki da shi har in haɗu da shi, kuma ya taimake ni, ya sa ni cikin rahama ta keɓantacciya a gobe kiyama. Aiko wannan abun ya faru, sai da Allah ya nuna musu cewa shine ubangijin da idan aka dogara gare shi, wallahi ba za a yi kunya ba. Bayan sun jefa shi cikin wuta, a tamanin su wutar za ta ƙona shi, zai koma toka ga baki ɗaya, ƙasusuwan shiga baki ɗaya za su ƙone a cikin wutar. Ashe ƙarshe mai ya faru? Bayan an jefa shi, sai Allah ya ba wutar umarni, saboda shi Allah ubangijin komai da kowa ne ga baki ɗaya. Wutar ma halittar Allah ce, wutar ma baiwa Allah ce, kamar yadda ruwan su ma bayan Allah ne ga baki ɗaya. Allah ya ce, muka ce ya ke wuta, ki kasance sanyi da aminci ga Ibrahim. Qulna
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce muka ba wuta umarni, muka ce ya ke wuta, ki zamto sanyi da aminci ga Ibrahim, saboda bawanmu ne, tsaye yake kan siratul mustaqim, kuma ba za mu taɓa kunyatar da wanda ya dogara gare mu ba. ‘Yan uwa musulmi, hanyar tsira tana a cikin bin sawun waɗannan da Allah ya ambata, waɗanda Allah ya ni'ima gare su. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Jami'ul Bayan a mujallar na 8, shafi na 468, ya ce ya'ani ta'ala dhikruhu bi qawlihi, faɗin Allah da yake cewa fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, yaqulu fahum ma'al ladina tafaddala Allahu alaihim bil hidayah li ta'atihi. Su suna nan tare da waɗannan da Allah ya musu falala da shari'a zuwa ga bautar shi, zuwa ga biyayya gare shi, wa tawfiqi li sabili rushdatihi, haka ma Allah ya datar da su zuwa ga hanya ta shari'a gare shi. Wa humul ladhina wasafahum fi ummil kitabi faqal siratal ladhina an'amta alaihim. Su ne waɗanda Allah ya siffanta su a cikin ummul kitab, suratul Fatiha, wadda muke tafsirinta. Allah ya ce tafarkin waɗannan da muka yi ni'ima a gare su. Wanda Allah maɗaukakin sarki yana ba da labarin cewa anna man ata'a Allah wa rasulahu falahu sa'ada fi dunya wal akhirah. Lallai duk wanda ya biyayya ga Allah da manzon Allah, to yana da samun nasara da cin aminci da cin arziki a gidan duniya da lahira. Kuma wa annahu ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, kuma yana tare da waɗannan da Allah ya yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa, ay min al-anbiya'i was-siddiqina wa hum man ba'da al-anbiya'i alladhina tabauhum wa amanu bihim wa saddaquhum. Yana tare da annabawan Allah da waɗanda ke bayansu, waɗanda suka bi su, suka yi imani da su, suka gasganta su daga dukkanin abin da suka ba da labari daga wurin Allah. Washuhada'i wa hum alladhina qutilu fi sabilillah, su ne waɗanda aka kashe akan tafarkin Allah.
Wanda babu ko shakka za mu yi bayani game da daraja ta shahada a cikin addinin Allah. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin addininka. Was-salihin wa hum alladhina salahat sara'iruhum wa alaniyatuhum, sune waɗanda ɓoyensu da bayyane ya kasance mai kyau ne, domin ba ƙaramar hasara bace ya zamto a idon mutane kai mutumin kirki ne, amma a lokacin da ka ɓoye kai mutumin banza ne. Irin waɗannan Allah yana ɓata ayyukansu a gobe kiyama, in ji shi Allah da kuma faɗin Annabi Muhammad a cikin hadisi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisi mai ban tsoro, hadisi mai firgitar da zukatan masu imani, hadisin da ya kamata mutane su dinga kwana da shi, su dinga tashi da shi, waɗanda ya zamto suna da fuska mai kyau a wurin al'ummar musulmi, waɗanda ya zamto ana mutuntawa, ana girmamawa cikin malamai da masu neman ilimin addinin Allah da dattizawa da mutanen kirki. Ya kamata wannan hadisin ya zamto abin ban tsoro gare su cikin rayuwa. Cikin masu ayyukan alkhairi a fuskar al'umma, Annabi Muhammad da ke cewa la'alamanna aqwaman min ummati, wallahi zan gane wasu mutane daga cikin al'ummata, ya atuna yawmal qiyama, za su zo ranar alkiyama, bi hasanatin, da kyawawan ayyuka, amsalu jibali Tihama bidun, kamar misalin duwatsun Tihama farare, manya-manyan duwatsu. Za su zo da kyawawan ayyuka masu ɗimbin yawa. An yi salloli na farilla, na nafila, an karanci Alƙur'ani dare da rana, an ba da sadaka, an taimakawa bayin Allah, an yi ayyukan alkhairi a cikin rayuwa, an sadar da zumunta, an taimaka ma masu rauni, an yi tasbihi ga Allah, an nemi gafara Allah, ayyukan alkhairi da yawa an yi. A ƙarshe fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura, duk sai Allah ya mayar da ayyukan kura abin budarwa. Allah bai buƙatar ayyukan su gabaki ɗaya. Sahabbai suka ce sifhul lana jallihin lamna ya Rasulullahi li alla nakuna minhum wala na'lam. Ka bayyana mana su ya manzon Allah, ka siffanta mana su ya manzon Allah, saboda kada mu waye gari mu kasance a cikin su alhali ba mu sani ba. Ka gaya muna ya Rasulullah. Sai Annabi Muhammad ya ce mutane ne irinku, suna ayyukan alkhairi, suna tsayuwar dare, suna salloli, suna azumma, suna ba da sadaka, suna sada zumunta, suna ayyukan alkhairi. Sai ce amma innahum unasun, sai da su wasu irin mutane ne, idza khalau bi maharimillahi intahakuha, a duk lokacin da suka ɓoye suka samu sabon Allah aikatawa suke yi. A duk lokacin da suka ɓoye su da wayoyinsu suna kallon abin da bai dace ba, suna aikata abin da bai dace ba. A duk lokacin da ya ɓoye shi kaɗai karan kanshi zai yi shaye-shaye mankas a cikin rayuwa ce. A duk lokacin da ya ɓoye zai yi zina lokacin da yake tamanin babu wanda ke ganin shi hatta da Allah Maɗaukakin sarki, saboda tamani yake Allah bacci yake yi. Zai ɓoye ya yi hadam-hadan da dukiyar al'umma, ya yi zalunci cikin rayuwa ta. Zai ɓoye ya yi munafuci, za su ɓoye su yi girman bayan Allah. Irin waɗannan Allah bai son dukkanin ayyukansu. Su ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Muka fuskanta dukkanin abubuwan da suka aikata na ayyukan alkhairi, muka dai duba babu abun kai gida cikin waɗannan ayyukan, sai muka mai da su ƙura abin shekewa. Duk Allah bai so. Waɗannan su ne mafi hasaran mutane a gidan duniya. Ula'ikan ladina yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su ne suke ganin ayyukan alkhairi suke, ai mun tsira, za mu samu tsira a wurin Allah. Sai dai in suka ɓoye sabon Allah suke yi. Allah ka shigar da mu, ya Allah ka kare mu kada mu zamto a cikin su. Don haka ƴan uwa musulmi, mu gyara ɓoyenmu fiye da yadda muke gyara bayyananmu a cikin al'umma. Za ka fito a wurin mutane kowa na ɗaukaka bawan Allah na kirki, wani a sanya mu cikin addu'a, wani a roƙan muna Allah ya biya buƙatocinmu. Ana gaisawa da kai, kowa na son ganinka, yana ganin ka wani irin bawan Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai idan ka ɓoye a ɓoye saɓon Allah kake yi. Idan ka ɓoye lokacin da kowa bai ganin ka, daga kai sai wayarka, sai Allah da yake a nan madakata yana ganin dukkanin abin da ke faruwa, babu abin da yake ɓoya gare shi. Za ka kalli haramun, za ka ɗauko haramun, za ka ɓoye cikin ɗaki ka saɓa wa Allah. Ana alladhi ughliqul abwaba mujtahidan Ala al-ma'asi wa aynullahi tanzurni, ya zallatan kutibat fi ghaflatin kutibat, ya hasratan baqiyat fi qalbi tuhriquni. Kai ne wanda ke boyewa a cikin ɗaki, ka kulle dukkanin ƙofofi da tagogi a cikin sabon Allah, dan dai kada kowa ya ganka, alhali idon Allah na ganinka, saboda shi Allah bai bacci ballanta na gingadi ya ɗauke shi. Ya ce ya bakin cikin da na sani da annan cikin zuciya yana ƙuna ta, ya bala'in zunubai da aka rubuta mini a gobe kiyama zangan su. Allah ka shigar da mu, mu gyara ɓoyen mu fiye da yadda muke gyara bayyanan mu. Ƴan uwa musulmi, Allah ka shigar da mu. Wanda al-Imam al-Qurtubi shi ma Allah ya ji kanshi mashi rahma, daga cikin malaman tafsiri yake ambatawa a cikin al-Jami' li ahkamil Qur'an a mujallar nabi shafi na 266 yake cewa qauluhu ta'ala, faɗin Allah, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, rattabahum Allah ta'ala fi dhikri ala hasbi maratibihim fil fadl. Allah madaukakin sarki ya jero su a cikin Alqur'ani gwargwadon matakansu da darajojinsu a cikin falala. Fa awwaluhumul anbiya, na farko daga cikin daraja a cikin dukkanin halittun Allah su ne annabawan Allah. Thumma siddiqun, sa'an nan waɗanda ke da ƙarfin imani wurin gasganta umarnin Allah da dukkanin abin da Allah ya ba da labari, ko da ba su gan shi ba sun yi imani. Allah ka samu daga cikinsu, dan martaba ta annabawa ba za ka taɓa samun damar shiga a cikinta ba. Thumma shuhada, sa'an nan waɗanda suka yi shahada a cikin addinin Allah, a cikin tafarkin Allah, ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Thumma salihun, sa'an nan bayan Allah na kirki. Was-siddiq fa'ilun min as-sidq, wanda babu ko shakka yana da alama ko an cago shi ne game da lamarin ba da gaskiya, wanda gaskiyar tasu gaskantawa ta kai koli a cikin rayuwa. Ba su magani ba in dai har Allah ya faɗi sun yadda, ba su magani ba in dai Annabi Muhammad ya faɗi sun yadda. Wa huwa al-mubalighu fi as-sidq, shine wanda ya kai matuƙa a wurin gaskantawa. Wa qila huwa alladhi lam yukhalit imanuhu kadhib, aka ce shine wanda imanin shi bai cakudu da ƙarya ba. Wanda farkon siddiƙai a cikin wannan addinin, a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad shine Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mashi yadda, walau karihal mushrikuna. Wanda al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Ma'alimut Tanzil a mujallar Nabi shafi na 216 yake cewa minan nabiyyin wa humul ladina anba'ahumullahu wa anba'u anhu, su ne waɗanda suka ba da labari game da Allah, shi ma Allah ya ba da labarin gaskiyarsu da imaninsu, ba su yi ƙarya ba, ba su yi maguɗi ba a wurin isar da gaskiya. Duk abin da ke kai mu zuwa ga aljanna wallahi sai da Annabi Muhammad sanar da mu shi. Kuma duk abin da ke nisanta mu daga wuta kafin manzon Allah ya bar duniya sai da ya sanar da mu shi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilci wannan shi ya jahilta. Was-siddiqin wa humul ladina sabaqu ila at-tasdiq bil anbiya, su ne waɗanda suka kai tsere suka yi rige rige wurin gasganta annabawan Allah. Inda zaka samu Abubakar As-Siddiq a bashi labarin cewa Annabi Muhammad ya faɗi abu kaza da kaza, ya ce wai an yi Isra'i da shi da Mi'raji har zuwa sama ta bakwai fa. Cikin dare guda an ɗauke shi daga masallacin harami zuwa masallacin Kudus, kuma ba nan kaɗai ba fa, aka ɗauke shi ya taka sama ta farko, ta biyu, har zuwa ta bakwai, har ya je ya gana da Allah, aka farlanta mai salloli. Aka ce wai kai yanzu kana yadda da irin wannan tatsuniyar da Muhammadu ke ba da labari kanta? Ya ce wallahi in dai annabi ya faɗi na yadda kuma na shaida ga baki ɗaya. Ya samu wannan martaba, wannan daraja daga wurin Allah. Shine awwalu Siddiq min ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, siddiqi na farko daga cikin al'ummar manzon Allah, Allah ya kara mashi yadda. Wasalihin washuhada, su ne waɗanda aka kashe a cikin tafarkin Allah. Salihan bayi, wa humul ladina addaw haqqallahi wa haqqa ibadihi, su ne waɗanda suka ba da haƙƙin Allah da haƙƙin bayin shi. Kada ka manta akwai haƙƙin bayin Allah a kanka. Ka kulle ido game da dukkanin abin da suke aikatawa, ka rufe kunnuwanka game da zantukan su baki ɗaya, ka kame hannayenka game da cutar da su, ka tsare harshenka game da aibanta su. Idan baka yi haka ba, za ka zo gaban Allah gobe kiyama, Sallar da kake ta shekaru 50 da kai a cikin duniya, a ɗauke ta ga baki ɗaya a ba wani mutum, a ɗauko zunuban shi na shekaru 50 a jibga maka ga baki ɗaya. Wace irin hasara tafi wannan? Allah ka shigar da mu. Wanda babu ko shakka, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Madarijus Salikin wa Manazil Baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, a mujallar na biyu, shafi na 24 zuwa shafi na 26, ya ce: as-siddiquna humul ladina tawla ala qulubihim nuru at-tasdiq. Su ne waɗanda aka jibinta haske na gasgantawa a cikin zukatansu, hatta sarat haqa'iqal iman mashhuda ladayhim, har sai da kai da duk ababen da ke tabbatar da imani halastu suke a cikin zukatansu. Fasaddaqu Allah fi akhbarihi, suka gasganta Allah a cikin labarukan da Allah yake labartawa a cikin Alqur'ani. Sun gasganta alkiyama, sun gasganta alamomin tashin alkiyama, sun gasganta azabar kabari da ni'imar kabari, sun gasganta ta yadda bayi a farfajiyar kiyama su tsayu a gaban Allah dan ya musu hisabi akan dukkanin abin da suka aikata. Sun gasganta bayar da littafai ga bayi a gobe kiyama, sun gasganta siraɗi, sun gasganta wuta da aljanna. Allah ka sanya mu a cikin gidan aljanna. Wasaddaqu rasulahu rusulahu, haka ma sun gasganta manzannin Allah. Wasaddaqu bi kulli ma ja'u bihi tasdiqan la yumazijuhu shakkun wala kadhib. Suka gasganta dukkanin abin da suka zo da shi gasgantawa wadda shakka ko ƙarya ba ta shiga a cikin su. Mafi darajar su a ciki shine Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mashi yadda. Alladhi qala fihi an-nabi, wanda Annabi Muhammad ya ce game da sha'anin shi, in ya ce in aminan nasu alayya fi sahbatihi, inna aminan nasu alayya fi sahbatihi wa malihi Abubakar. Yace babu ko shakka wanda nafi samun aminci daga cikin mutane a cikin dukiya tai, a cikin sahabtaka da shi, zamantakewa da shi, da abokantaka da shi, shine Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Ababakar khalila. Da zar da wani maji daɗi a cikin gidan duniya a kuma bayan Allah, to da na riƙe Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara mashi yadda. Wanda al-Imam Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan a shafi na 180, ya ce wa shuhada'i wa hum alladhina qutilu fi sabilillahi li ila'i kalimatillah. Shahidai su ne waɗanda aka kashe su a cikin hanyar Allah dan tsayar da kalmar Allah. Wasalihina hum alladhina salahat dawahiruhum wa bawatinuhum. Salihan bayi su ne waɗanda bayyanansu da ɓoye duka ya kasance na kirki ne, ya gyaru ga baki ɗaya. Wa addau haquqallahi wa haquqa ibadihi, sun bayar da haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin shi. Wa hadhihi al-maratib al-arba'a hiya maratibul kamal. Waɗannan matakan guda uku su ne matakai na samun kammala a cikin rayuwa. Fa'ala hannubuwa, mafi ɗaukaka daga cikinsu shine martaba ta annabtaka, thumma siddiqiyya, sa'annan martaba ta as-siddiqiyya, thumma shahada, thumma salahil am. Allah ka tabbatar da mu akan wannan. Wanda babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, yana da kyau waɗannan da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin su, mu san su waye su, sa'annan mu san wace hanya ce suka bi har Allah ya musu ni'ima a cikin rayuwa. Wanda Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an a mujallar na biyu shafi na 178, yake cewa: dallatil aya ala anna ta'ata Allah wa rasulihi tuwassil al-'abd ila suhbati akramil khalqi ala Allah fi dari karamati. Da'a ga Allah, biyayya ga Allah da biyayya ga Annabi Muhammad shine ke sadar da bawa zuwa ga samun abokantaka, zamantaka tare da mafi karimcin halittun Allah a cikin gidan Allah na karimci, shine Annabi Muhammad. In kana son samun kusanci ga manzon Allah, ka bi sunnar Annabi Muhammad. In kana son maƙwabtaka da manzon Allah, ka bi umarnin Annabi Muhammad sau da kafa a cikin rayuwa. Wanda al-Imam an-Nawawi, Allah ya ji kanshi mashi rahama, yake ambatawa a cikin Sharh Sahih Muslim a mujallar na 16 shafi na 106, yake cewa Wa hadhihi al-aya al-karima aslun azimun fi anna mahabbata as-salihin tanfa'i wa tuhaqqiqu al-murafaqa fil janna. Wannan ayar wani asali ne mai girma da ke nuni akan cewa son bayan Allah, anna mahabbata salihina, son bayan Allah yana amfanar da mutum, yana tabbatar mai da samun maƙwabtaka da su a cikin gidan aljanna. Wa in qasura al'amal an amalihim, ko da aikin ka bai kai irin nasu ba, dan duk da kai aiki ba za ka taba aiki irin na Abubakar As-Siddiq ba, sai dai ka kamanta a cikin rayuwarka. Allah ka ba mu ikon kamantawa. Bi sharɗi Allah ya kuna fi mahabbatihi taqsirin fil fara'id, da sharadin fa kada cikin son na sahabban manzon Allah da bayan Allah ya sa ka cikin rayuwarka ka dinga sakaci a wurin tsayar da farillai da Allah ya dora maka. Samun kusanci ga Allah na samuwa ne gabawa idan ka tsayar da farillai ga baki ɗaya. Ka tsayar da farillai sai ka tarar da Allah a gaba gare ka. Ka tsayar da farillai sai ka tarar da Allah na biyan bukatocinka. Ka tsayar da farillai sai ka samu sa'ada a nan gidan duniya. Amma idan ka ba na filfili muhimmanci fiye da farillai, abin za ka yi a cikin rayuwa. Ka fara tsayar da farillai, sa'an nan ka ƙara da nafilfili. A lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki yake zamtowa mai mallakar jinka, mai mallakar ganinka, mai mallakar hannayenka da dukkanin gabanka gabaki ɗaya. Ba za ka saurari komai ba sai abin da Allah yake so. Ba za ka faɗi komai ba sai abin da yake yardar da Allah. Ba za ka je ko ina ba sai wuraren da Allah yake so. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kake mallakar zukatansu. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 8 shafi na 17, yake cewa annasu yatafadaluna fi wilayati llahi bihasbi imanihim wa taqwahum. Su mutane suna samun daraja ne da fifiko a wurin Allah gwargwadon imaninsu, gwargwadon tsoron Allahnsu. Wa akmalul khalqi ba'da al-anbiya'i as-siddiqun, mafi kammala na halittun Allah bayan annabawan Allah su ne as-siddiqun, waɗanda ke ba da gaskiya ga Allah. Duk inda ka ji Annabi Muhammad ya faɗi abu kaza zai faru, baka gan shi ba cikin alamomin tashin alkiyama da waɗanda ke bayan ranar alkiyama duk ga baki ɗaya, ka gasganta. Kama dalla alaihi alqur'anu fi hadhihi al-aya, kamar yadda alqur'ani ya bayyana a cikin wannan ayar, wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Lata'iful Ma'arif a shafi na 420 cewa as-siddiqiyya hiya kamalul istiqama ala tariqin nabiy sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Martaba ta as-siddiqiyya, gasgantawa da dukkanin abin da annabi ba da labari da Allah, shine kammala tabbatuwa akan tafarkin Allah, akan tafarki na Annabi Muhammad ciki da waje gabaki ɗaya, ma'a tasdiqi kama kamilin bi kulli ma ja'a bihi, tare da gaskantawa kammalalle da dukkanin abin da zo da shi. Wa man salaka hadha sabil iltahaqa bis siddiqin, duk wanda ya bi wannan hanyar to wallahi zai samu haɗuwa da as-siddiqin. Allah ka samu daga cikin su. Wa in lam yakul lahu qadamun fi sahbati ka Abubakar, ko da baka da sahabantaka irin ta Abubakar, za ka samu majewa da su, zama tare da su a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a lokacin da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Za ka samu zama tare da su a cikin gidan aljanna, ɗin ji wannan malamin. Kuma wallahi wannan gaskiya ne. Wanda al-Imam Zamakhshari rahimahullahu ta'ala ke ambatawa a cikin Al-Kashaf an Haqa'iq Tanzil a mujallar na farko shafi na 520 yake cewa wa fi hadha targhibun azimun fi ta'ati Allah wa rasulihi. Wannan ayar tana kwadaitar da mu kwadaitarwa mai girma a cikin biyayya ga Allah da kuma biyayya ga annabin shi Muhammad. Wa tahridun ala takhalluq bi akhlaqi haula'i alladhina an'ama Allahu alaihim, da kuma ɗabi'antuwa da siffantuwa da ladabtuwa da halaye na waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ni'ima a gare su, liyakunu rufaqa'ihim fil janna, saboda ka zamto abokan zaman su a cikin gidan aljanna. Allah ka sanya mu daga cikin su. Wanda Sufyanu Thauri yake ambatawa a cikin tafsirin Thauri nashi a shafi na 112 yake cewa balagani, labari ya iso mini, anna man istakmala ta'ata Allah wa rasulihi, duk wanda ya ƙoƙarin Ya nemi kammala da'ar Allah da da'ar manzon Allah. Dare da rana ƙoƙarin yake ya bi aikata umarnin Allah, dare da rana ƙoƙari yake ne sun ci sabon Allah, dare da rana so yake ya zauna kan tafarki na Annabi Muhammad. Rayuwa ta irin ta manzon Allah ce, saboda Allah ya ba mu labarin cewa shi manzon Allah yana kan wasu halaye masu girma, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma ya ambata mana cewa in dai muna son samun bin hanyar tsira, ɗabi'a ta ƙwarai, abin koyi na ƙwarai, mu yi koyi da Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ambata mana cewa abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah. Dukkaninta abin koyi ne. Tafiyar manzon Allah, maganar manzon Allah, zaman manzon Allah, cin abincin manzon Allah, yadda manzon Allah yake aurarwa yake aure, yadda manzon Allah ke karantarwa, yadda manzon Allah ke sallah, yake azumi, yake aikin hajji, yake hulɗa da shi da bayin Allah, talakawa ne ko masu hali, duka ya kasance gare mu a cikin rayuwar Annabi Muhammad. Mu yi koyi da manzon Allah sai mu tsira a cikin rayuwa. Annabi Muhammad ya ambata mana a cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Sahihul Bukhari da cikin As-Silsila as-Sahiha. Annabi Muhammad yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake, inji manzon Allah. Wa qila man ya aba ya rasulullah? Aka ce waye zai ki shiga gidan aljanna ya manzon Allah? Yace to ga ka'ida, man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya biyayya gare ni zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba min shine wanda yake, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka yake cewa tabbas labari ya isu min duk wanda ya ƙoƙarin bin rayuwa irin ta manzon Allah, yayi da'a ga Allah, razaqahu Allahu murafaqatal anbiya'i fil janna. Allah zai azurta shi da samun maƙwabtaka, zamantakewa da annabawan Allah a cikin gidan aljanna. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa musulmi, babu ko shakka, ta ya za a yi mu iya bin wannan tafarkin na waɗanda Allah ya ni'ima gare su? Dole sai mun san rayuwarsu. Mu dubi dai na farko Annabi Ibrahim da muka ɗan kyasto wani abu kaɗan daga cikin rayuwa ta. Mu zauna kan wannan tafarkin na imani da tauhidi, duk yadda take kaya muna nan kan musulunci. Mu dubi mutanen Falasɗin, yadda ake kashe su, yadda ake halakar da su, amma ma yasudduhum dalika an dinillah. Duk wannan bai sa su ba addinin Allah. Ai da sai su ce tunda dai mun kasa samun taimako wurin Allah, bari mu dai bauran na addinin, mu je mu koma na kafirci, tunda suke da makamai, suke da miyagun makamai, suke da sojoji manya-manya, mu ba mu da komai ga baki ɗaya. Amma sun san da cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma duk wanda Allah ya shirye da shi wallahi babu wanda ke batar da shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Mu zauna kan shirya, kar talauci ya samu faɗa cikin kafirci, kar kuncin rayuwa ya samu rabu Annabi Muhammad. Mu tsaya kan addinin Allah dare da rana. Mu dubi yadda Allah ya jarabci sahabban Annabi Muhammad da manya-manyan muminai. Za mu samu istoshi masu ɗimbin yawa, wanda Sa'ad ɗan Abi Waqas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara mashi yadda, Allah ya jarabce shi da mahaifiya ta cikin rayuwa ta, wanda Allah yana ba mu labarin, Annabi Muhammad yana ba mu labari da shi karan kanshi game da gaskiyar imanin wannan sahabin na Annabi Muhammad, kamar yadda Allah ya ambace su ya shaide su da imani. Wanda wannan Sa'ad yana daga cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, waɗanda aka ma albishir da samun gidan aljanna. Amma duk da wannan albishir ɗin bai sa yayi sakaci kan bautar Allah ba, bai sa yayi sakaci kan bin sunnar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda babu ko shakka ga tarihi ana ba da labari game da rayuwa ta Sa'ad, kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim, hadisi ingantacce, cewa halafat ummu Sa'adin, mahaifiyar Sa'ad ɗin nan ta yi rantsuwa, Allah tukallimahu abadan, Cewa ba za ta sake mai magana ba har abada, hatta yukaffira bidinihi, har sai ya bar addinin shi, har sai ya koma cikin kafirci. Bayan ta ji labarin ya bi Annabi Muhammad, ya karɓi addinin musulunci. Wamtana'at an at-ta'am wa sharab, ta daina cin abinci, ta daina shan abin sha, dan ta ban mai abin kunya cikin rayuwa. Ta yi rantsuwa ya dai bar Muhammadu, ya bar addinin nan da yake tare da shi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya bar addinin Allah. Idan ba haka ba, ta yi rantsuwar cewa ba za ta sake cin abinci ba, ba za ta sake shan abin sha ba, sa'an nan ba za ta sake mai magana ba har abada. Wa qala lahu, tace mishi, za'amta anna Allah wasaka biwalidayka, shin yanzu ba kai kare cewa ba Allah ya ma wasiya ga da'a ga iyayenka? Ba Allah ne ya ce ba da kake ambatawa cikin Qur'anin ku, Allah ya umarni da kai biyayya ga mahaifanninka? Kuma haka ne a cikin Alƙur'ani. Wa ana ummuka, ni mahaifiyarka ce, saboda Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Na'am.
ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Na'am, duka Allah na ambata mana akwai ayoyi da yawa da ke kira zuwa ga ayi biyayya ga mahaifan nan. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, babu mutanen da Allah ya fi gaggauta musu hukuba a nan gidan duniya tare da abun da ya musu tattali na azaba a gobe kiyama, kamar waɗanda ke kuntata ma iyayensu, kamar waɗanda ke sanya iyayensu cikin kunci, suke ɓata musu rayuwa. Mahaifan nan kana kuka a dalilinka, mahaifan nan kana shiga damuwa a dalilinki, a dalilinka a cikin rayuwa. Wallahi Allah ya ma tattalin bala'i a nan gidan duniya, dan ba za ka taɓa gamawa da duniya lafiya ba a cikin rayuwarka. Ka bi Allah, sa'an nan ka bi iyayenka. Anishkuruli wali walidayka ilayya al-masir. Ka gode mini, haka ma ka gode ma iyayenka. Makoma fata wace ni Allah. Ta ce mishi, shin ba haka ka ambata ba? Ba haka aka faɗi ba cikin Qur'anin ku? Wa ana ummuka, gani ni mahaifiyarka ce. Amurka bi hada, ina ma umarni ka bar addinin Muhammadu. Makathat thalathan hatta ghushiya alaiha min al-juhud. Ta ɗauki kusan kwanaki 3 babu ci babu sha, kwana 3 tirtin sai an ba addinin Allah. Har sai da ta dinga suma tana farfadowa, ta suma a ba mata ruwa ta sake miƙewa saboda bala'i da wahala. Falam yuti'ha Sa'ad, shi ko Sa'ad na nan kiri da muzu yana kallonta. Ya ce wallahi bai barin addinin Muhammadu, bai barin addinin Allah, yana nan daren daƙen kan as-siratul mustaqim, in ta iya ta mutu. Wa nazala fihi Qur'an, a dalilin shi Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ce idan har sun yi ƙoƙari su mahaifan nan naka da su sanya ka ka yi shirka da ni, ka bar addini na, ka haɗa min wani kishiya tare da ni, kakka musu biyayya, in ji Allah. Ba a ma iyaye biyayya a wurin sabon Allah, ba a ma iyaye biyayya a wurin keta alfarman Allah. A mutunta su, a darajanta su, amma fa a halasto da Allah awwalan gabanin mahaifan nan. Allah ya ce ka yi zamantakewa da su a cikin gidan duniya, zamantakewa ta aminci da alkhairi. Sa'adu dai wallahi ya ƙi barin addinin musulunci, haka da ya faru ga baki ɗaya. Don haka babu ko shakka ka kyautata ma iyayenka, amma barin addinin Allah a dalilin su wannan haramun ne. Za mu ƙara samun bayani, mu duba ƙarfin imanin wannan da ke kan as-siratul mustaqim, Allah ya ƙara mashi yadda. Sa'an nan ga Khabbab ibn al-Arat, wanda wuta ta dinga cin jikin shi a dalilin yana kan tafarkin addinin Allah, wanda babu ko shakka kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6612, cewa kanal mushrikuna yu'adhibuna Khabbaba.
Mushrikai sun kasance suna azabtar da Khabbab ibn al-Arat daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Fayluna inqahu, suka dinga lankwashe mai wuya, ana azabtar da shi, ana bugun shi. Wa yadhubuna sha'rahu, suna jan gashin shi a ƙasa, za a kama gashin kai ne ana ja ne girgiri wannan fa kamar dabba. Wa qad alqawhu ala an-nar thumma sahibuhu alaiha, sun jefa shi akan wuta, sun ka kona shi da wuta. Fama aqfa'aha illa shahmu dhahrihi, babu abun da ya kashe wannan wuta sefa ce kitsin bayan shi. An jefa shi a cikin wutar amma wutar bata kama shi ba, an jefa shi a cikin wutar amma bata ci shi ba, saboda tsayuwa kan addinin Allah. Walam mashtaka lin nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, lokacin da ya kawo Annabi Muhammad labarin abin da yake fuskanta na jarabawa na musiba kan wannan as-siratul mustaqim, qala lahu, sai Annabi Muhammad ya ce mishi, kana man kana qablakum, ya kasance wanda ke gabaninku daga cikin mutane, daga cikin musulmai muminai waɗanda ke kan as-siratul mustaqim, yunshar ahaduhum bil minshar, ana dinga karta, ana dinga yankan ɗaya daga cikin su da zarto. Ma yasudduhu dalika an dinihi, wannan wallahi bai sa ya ba addinin shi, yana nan akan addini ne daren daƙen. Ku zauna kan addinin Allah ba za ku wahala ba, ku zauna kan addinin Allah za ku samu gidan aljanna. Duk yadda bala'i ke kayawa a cikin gidan duniya, ka tsaya kan imani. Wanda ka dubi Bilal bin Rabah, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya sha wahala. Wanda Banu Umayya bin Khalaf ya kasance daga cikin mushrikai, yana fidda Bilal idza hamiyatu dhahira, a lokacin da rana ta kawo tsakiya ta yi zafi akan yashin Makka, ya tsarahu ala dhahrihi fi batha'i Makka, ya jefa shi. Ga Bilal babu riga a jikin shi a cikin wannan yashin na garin Makka. Wa ya'muru bis sakhara al azima fatud'i ala sadrihi, sai ya sa ɗauko falalan dutse katoto a ɗora akan ƙirjin Bilal a cikin wannan zafin na wannan hamadar ta garin Makka. Sun mai ƙulu lahu, sa'an ne ya ce mishi, la tazalu hakaza hatta tamut aw tukaffir bi Muhammad, takfur bi Muhammad. Ba za ku gushe ba cikin wannan azabar har yanzu har sai ka mutu, ko kuma dai ka kafo cewa Annabi Muhammad, ka bar addinin nan Muhammadu mana, tunda bai iya cetonka, ubangijin shi ma bai iya cetonka. Fakana Bilalun ya aba alaihim, shi ko Bilal ya kiya, ya kangare cikin addinin Allah, ya kangare akan as-siratul mustaqim. Wa hum yaf'aluna bihi al-afa'il, suna aikata mishi miyagun ayyuka, ana cutar da shi, ana bugu ne cikin zafin rana. Wa huwa yaqul, amma yana cewa ahadun ahadun, ina nan kan addinin Allah ɗaya shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wanda wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala, littafin Al-Hafiz Zahabi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Ba shi kadai ba, sahabban Annabi Muhammad da yawa an azabtar da su kan wannan addinin, amma duka wannan ma yasudduhum dalika addinillah, wannan bai sa su ba addinin Allah. Suna nan sun yi imani da Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wanda kissar da za mu buga da ita ta ƙarshe a taƙaice, kissa ce babu ko shakka da ke nuni akan ƙarfin imanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda akwai cikin sahabban Annabi Muhammad guda biyu, akwai Khubayb da kuma Zaid ibn Dathina, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Sun sha wahala a cikin addinin Allah, duka wannan bai sa sun yi bara'a ba suka bar addinin Allah. Sun tsaya kan addinin na Allah duk daga wahala, duk daga azaba, duk daga rikici wannan fa, amma dai as-siratul mustaqim, suna so su samu shiga cikin waɗannan da Allah ya ni'ima a gare su daga cikin annabawa da siddiqai da shahada. Kuma babu ko shakka tabbas sun gasganta ma Allah alƙawari na bautar Allah da tsayuwa kan addinin Allah, shi kuma Allah ya gasganta musu da samun gidan aljanna, da samun yin shahada a cikin addinin Allah, da samun yin shahada a tafarki na Allah madaukakin sarki. Wanda me ya faru? Wannan Khabbab ya kasance daga cikin manya-manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da shi da Zaid dan Dathna, Allah ya kara musu yadda. Wanda babu ko shakka aka samu cewa kamar yadda zo a cikin littafai na malaman suna da dama, Irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, haka ma da Siyar A'lam an-Nubala, littafi na wato Al-Imam Az-Zahabi rahimahumallahu ta'ala, suna ambatawa cewa Zaid dan Dathina ishtarahu Safwan bin Umayya. Safwan dan Umayya ne ya je siyo shi na matsayin bawa, liyaqtulahu, dan ɗaya kashe shi. Ya ji labarin cewa yana kan addinin Muhammadu, ya ji labarin cewa ya karɓi addinin musulunci. Bi abihi Umayyata bin Khalaf, ya siyo shi ne daga wurin mahaifi ne Umayya dan Khalaf, dan ɗaya ya kashe wannan sahabin na Annabi Muhammad. Wa sallamahu li maulahu Nastas li yadhhaba bihi ila Tan'im, sai ya mika shi ga wani bawan shi Nastas, ya ce tafi da shi zuwa Tan'im, wanda miƙati ne daga cikin miƙatota da ake na garin Maka ga waɗanda ya kasance sun samu matsala ba su da kammala aikin hajjinsu ba, musamman mata da suke samun al'ada. A je da shi can wurin Tan'im ɗin. Ya miƙa shi ya ce a je da shi Tan'im, kharijul haram, can ga abin nan wajen haramin Maka, wa yin fuda fihi alqatl, sai ya je can ya kashe shi. Wanda babu ko shakka, ya aka ya samu shahada, me ya faru kan shi? Wanda inda ma ahdarahu Nastas lil qatl inda Tan'im, a lokacin da wannan bawan Nastas ɗin ya zo da shi a wurin Tan'im dan ya kashe shi, ijtama'a rahatun min Quraish fihim Abu Sufyan bin Harb. Aka samu su jama'a daga cikin Qurayshawa, daga cikin su akwai Abu Sufyan bin Harb, suka taru. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce ma Zaid dan Dathina, wa huwa yara thabatahu, yana ganin tabbatuwa ta akan as-siratul mustaqim, ya ga yadda ya kafe akan addinin Allah da biyar Annabi Muhammad, mukhbiran mukhtabiran iya, yana bashi labarin cewa an shuduka Allah ya Zaid, ina mai haɗa ka da Allah ya kai Zaid, atuhibbu anna Muhammadan indana al'an fi makanika fanadribu inqahu wa annaka fi ahlik? Shin yanzu kai Zaidu zaka yadda a ce Muhammadu ne yanzu sallallahu alaihi wasallam agga hannunmu yanzu mu sare mai wuya, kai ku kana can kwance salon alon cikin iyalinka, zaka yadda? Ya ba su wani irin martani mai girma, mai cike da imani da gasganta Allah maɗaukakin sarki. Ya ce ha ana tajallat azmatu hubbi sahaba lin nabi sallallahu a huna, a nan ne girman son da mutuntawa da sahabban Annabi Muhammad suke mai ta bayyana ga wannan sahabin. Fa ajaba Zaidur radiyallahu anhu, Zaid dan Dathna ya ba da amsa ya ce wallahi na rantse da Allah, ma uhibbu anna Muhammadan al'an fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi wa anni jalisun fi ahli. Yace wallahi ni bazan so a ce yanzu Muhammadu ne ba annan wurin da nake a yanzu a samu kayama ta soki manzon Allah ta cutar da shi, ni kowai ina can kwance tare da iyalina a cikin gida.
Allahu Akbar.
A wannan halin waɗannan maƙiya Allah suka rikirkice da jin wannan ansa ta sahabin Annabi Muhammad. Abu Sufyan ya kirkice wannan. Fa in dahasha Abu Sufyan min hadha al-mashhad an-nadir, hankalin shi ya tashi. Wa qala maqtuluhu al-mashhura allati turwa fi kutub as-sira, a lokacin ne ya faɗi wasu baituka masu girgiza imani wanda malamai suke ruwaitowa da zantukan shi a lokacin za a kashe shi, yake ambata su: ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin yadda wani mutum yake son wani mutum ba a gidan duniya kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke son Annabi Muhammad. Suna son manzon Allah. Lokacin Abu Sufyan yake faɗin wannan maganar, ban taɓa gani ba a cikin rayuwata. Suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'da hadhihi kalimat, bayan Abu Sufyan ya faɗi waɗannan kalmomin, qama Nastas, Nastas ya miƙe, maula Safwan bin Umayya, intaccen bawan Safwan dan Umayya, bi qatlihi hunaka bi Tan'im, dan ya kashe Zaid dan Dathina a wannan wurin, li yahtatim mashhad al-batula bi istishhadihi radiyallahu anhu, saboda a samu kaiwa ga ƙarshen wannan shahadar ta wannan babban sahabin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda tare da shi akwai Khubayb bin Adi, dukkaninsu sahabban Annabi Muhammad ne gabaki ɗaya. Irin wannan abin ya faru gare su gabaki ɗaya. Wanda shi Khubayb, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, game da lamari ne shi ma karan kashi. An tsare Khubayb a cikin gidan wata mata daga cikin Banu al-Harith, ana kiranta Zainab aw Mawiya shine sunanta. Wanda babu ku shakka ta ga karama mai ɗimbin yawa ga wannan sahabin na Annabi Muhammad. Wannan matar ta kul tana cewa ma ra'aitu asiran qattu khairan min Khubayb, ban taba ganin wani fursuna ba da yafi alkhairi da dai kamar Khubayb wannan fa bin Adi. Laqad ra'aitu, tace wallahi na gane shi, ya akulu min qitaf inabin wa ma bi makkata yawma idhin thamara tamara, yana cin wani gutsatsara na inabi wanda a lokacin a garin Makka babu irin wannan inibin gabaki da dukkan faɗin Makka gabaki ɗaya. Amma na gane shi a hannu ne na ci, ban zo na kawo mai ba, ba wani kawo mishi ba, ban ga an zo an kawo mai ba, na ga yana cin wannan inabin a cikin garin Makka, kuma babu irin shi garin Makka gabaki ɗaya. Kuma alhali yana nan an ɗaure shi a cikin katoci, an ɗaure shi a cikin karafuna. Wa ma kana illa rizqan razaqahu Allahu Khubayba, tace wallahi ba kuma ba ne illa arziki ne da Allah ya azurta Khubaybu da shi. Wannan wata irin mu'ujiza ce da ta bayyana ga wannan sahabin na Annabi Muhammad, wanda ta ga amana karama ta biyu kan shi wannan fa. Ista'ara Khubayb Musa, a lokacin da Khubayb ya san za a kashe shi, an ɗaure shi a cikin kacoci, cikin karafa, ya san zai mutu, amma ya nema wurin matan na cewa don Allah ta bashi aska, ta bashi aska daga cikin asakin wannan gidan, li yahliqa biha sha'r al'anat ana, saboda ya aska gashin maratai. A lokacin da za a kashe shi babu abin da ke cikin rayuwa ta illa sunnar Annabi Muhammad, ya je tabbaka kafin ya bar duniya. Mata ke cewa fa gafaltu an sabiyyin li, sai na dan samu shagala game da wani yaro da ke tare da ni, dan dana wannan fa a cikin gidan. Fa daraja ilaihi hatta atahu, sai yaron ya rarrafe har ya zo wurin Khubayb, gashi tsaure cikin katoci. Da mugun mutum ne aida ya kashe wannan yaro. Fa wada'ahu ala fakzi, da yake sahabban Annabi Muhammad ne suna da tausayi, ya ɗauko wannan yaro ya ɗora shi akan cinyoyin shi. Da ya ɗora wannan yaron akan cinyoyi ne bai cutar da shi ba. Falamma ra'aitu, mahaifiyar take cewa ita wannan matar, bayan na gan shi ya ɗauki wannan yaron ya aza akan cinyoyi ne, fazi'tu faza'a, sai na firgita. Arafa dhalika minni, sai shi Khubayb bai gane cewa wannan fa mahaifiyar ta firgita saboda ta ga na ɗauke ɗanta gashi a hannuna. Wa fi yadihi Musa, kuma a hannun Khubayb akwai wannan askar. Kaga idan cuta ne yana da niyyar zalunci sai ya kashe wannan yaron gabaki ɗaya. Da ya ga uwar ta firgita, fa qala, sai ce atakhshain an aqtula, wai shin kina jin tsoron ka in kashe miki danki ne? Ma kuntu li af'ala dhalika insha Allah, ni bazan kashe shi ba insha Allah. A wannan lokacin ta tabbatar da ƙarfin imani da kuma amana ta sahabban Annabi Muhammad, hatta tare da makiyansu, wanda a lokacin kafin a kashe shi sai da ya samu damar da ya yi raka'a biyu kafin ya bar duniya. Bayan sun fidda shi, suka zo da shi zuwa ga haramin Makka, wajen haramin Makka a can Tan'im don su kashe shi. Shi Khubaibu ista'adhanahu an yusalli raka'atayn qabla al-maut, ya ce don Allah ku bani damar da ina so in sallaci raka'a biyu gabanin in mutu. Na san zan mutu, amma ku bani dama raka'a biyu in sallata gabanin in mutu. Fa adanuhu lahu, sai suka bashi damar ya raka'a biyu din. Fa salla raka'ataini khafifataini, yayi sallar raka'a biyu sassauka sassauka wannan fa ya sassauta a cikin su, bai tsawaita ba dan kasu ga yayi raki. Sun maltafata ilaihim qa'ila, yana sallamewa sai juyo ya fuskanci suna mai cewa laula an taro anna ma bi jaza'in min al-maut lazittu, wallahi da ba dan da kakkuce fa na firgita ba ne, na yi raki ne saboda mutuwa, wallahi da na ƙara wasu rako'i guda biyu kuma. Haka Khubaibu ya waye gari daga cikin mutanen da suka sunnanta raka'a biyu a wurin kisa. An samu da yawa mutane cikin bayan Allah da suke raka'a biyu a lokacin da za a kashe, sun san za su mutu, amma dan su mutu akan imani. A lokacin ne ya rera baituka, yana mai kan shi marthiya, yana mai makan shi jimami, Ya faɗi wasu abiyatuhu al-khalida allati tatanaqilaha kutubus sira. Ya faɗo su baitukan da ya kasance za su zauna a cikin zukatan masu imani waɗanda ke kan addini, za su dinga tunuwa da su a cikin rayuwa. Walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi shiqqin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarak ala awsal shilwin mumazza'i. Yake cewa ni wallahi bazan damu ba, bazan zanto a cikin ƙunci ba, cikin da na sani, cikin bakin ciki a lokacin da ake kashe ni ina matsayin musulmi, saboda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kakku duk mutu sai kuna musulmai. To idan ma an kashe ni akan musulunci ba abun damuwa ba ne, saboda zan je ga ubangijin musulunci shine Allah. Ala ayyi shaqqin kana lillahi masra'i, duk yadda aka tsaga naman jikina saboda sun mushi musulani, udwan udwan yuqatti'unahu, gaba bayan gaba suka sa wuka wannan fa, suka sa adda, suka sa takobi, suna sare shi gaba bayan gaba, sai da suka mai gutsu tsari kamar yadda ake manama a ranar sallah. Wannan sahabin na Annabi Muhammad ya ce me yasa? Wa dalika fi dhatil ilahi, wannan ya kasance ne saboda a cikin addinin Allah ne, dan neman yadda Allah ne, saboda addinin Allah ne aka kashe ni. Wa in yasha, idan Allah ya ga dama ya so, yubarik, sai albarka ala awsal shilun mazza'i, akan waɗannan gaɓoɓin nawa da aka katse su, aka yi yanke su gabaki ɗaya. Kamar an bashi labarin abin da ke faruwa a lokacin da bakin cikin da ya ji kai guda shine yanzu zai mutu, yana so ya isar da sallama ta zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana so Annabi Muhammad da sallama ta ta ƙarshe a cikin rayuwa ta. Qabla an yuqtal nazara ila sama, sai ya dubi sama, qailan, yana mai cewa Allahumma innahu laysa huna ahadun yuballighu rasulaka anni salam. Ya Allah, yanzu a wannan wurin nake, babu wani mutum da zai iya isan ma annabinka sallama ta daga wurina. Yace fa ballighu anta anni salam, ya Allah ka isan mai da sallama ta daga wurina ya rabbal alamin. Jibrilu ko nan take maza maza ya je ba Annabi Muhammad labarin cewa Khubaibu bin Adi yana isar da sallama ta zuwa gare ka, gashi can mushrikai sun kashe shi, sun mai musu laga baki ɗaya. Kamar Annabi na zaune tare da sabon shi a wannan halin, Annabi kamar ya ji abin da Khubaibu ya ce an isan mai, fuja'atan suka ji Annabi ya ce alaika salam, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai Khubaibu, wanda Qurayshawa sun kashe ka, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Waɗannan su ne as-salihin, su ne ash-shuhada da ke kan tafarki na as-siratul mustaqim. Allah ka ba mu iko kwaikwayo da su cikin rayuwa. Allah ka gafarta musu, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah ka sa albarka cikin wannan karatun namu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, dukkanin bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Ya Allah, dukkanin kuncin da ke damu mu a cikin zukata Allah ka tafi mana da shi ya rabbal alamin. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya duk inda suke, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka tabbatar da mu akan as-siratal mustaqim har zuwa lokacin za mu haɗu da kai. Ya Allah ka saukar da albarkarka da amincinka da tsaronka a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo. Ya Allah, da gidajenta da cizawanta da samarinta Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Masu kula da wannan karatun Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka da zaka yanta daga wuta a cikin wannan watan har zuwa ƙarshen shi ya rabbal alamin. Ya Allah ka gafarta muna, Allah ka saka ma iyamu da alkhairi, Allah ka gafarta musu kurakuranmu. Ya Allah ka gafarta mu dukkanin daukacin al'ummar Annabi Muhammad. Ya Allah ka gafarta mu dukkanin mu'minai waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.